Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 12. Kuma ka iya waƙa sosai wallahi. Sosai ya ji daɗin yabawar da ta yi, har sai da ya saki siririn murmushi. Ya ce, kullum zan riƙa rera miki waƙoƙi kala-kala a kunnuwanki idan kika dawo kusa da ni. Kina so? Ni dai babu ruwa na Allah. Dariya ta bashi, kuma sai da ya dara kafin ya ce, da aka yi me? Ai dai babu kyau irin maganganun da kake yi. Daga idanu sama yana faɗin, wanne kenan a ciki? Ya faɗi yana ƙunshe dariyarsa. Oho, ta faɗa don ta gane so yake yi ta maimaita abin da ya ce. To yanzu dai abin da nake so da ke, ki ɗaura hannunki akan cikinki, ki yi addu'a sosai, sannan ki yi addu'a bacci ki kwanta. Zan kira ki da safe kafin in tafi asibiti. Bye, I love you. Yana gama faɗin hakan ya katse kiran tare da rungume wayar. Yana jin kamar Saran ya rungume ita da cikin da ke jikinta. Allah ya ɗora masa ƙaunar wannan cikin. Bangaren Sara ita ma wani murmushi ta saki bayan ta katse wayar. Sai muryarsa da take ta mata echoing a cikin kanta lokacin da yake rera mata waƙar Kewa na Auta Waziri. Cike da farin ciki bacci mai daɗi ya kwashe ta bayan ta yi addu'a kamar yadda ya umarce ta. A yana kuwa ko da ta sake shigowa ɗakin, Sara na ta faman sharar bacci kuma bata sha fanta ba. Sai ta ji kamar ta danna mata filo ta mutu kowa ya huta. Fita ta bata sake dawowa ba saboda yadda ta shaƙa. Da asubahi Sara ta tashi don yin sallah. Ba kowa a ɗakin, dan duka yayyan nata ba a gida suka kwana ba. Tana jiyo kukan Faduwa daga ɗakin Lami, saboda ba a yaye ta ba. Haka Marfu'a take tsallake ta tabbata wajen Lami ta tafi gantalin da ta saba. Fitowa Sara ta kama ruwa sannan ta ɗaura alwala. Sai da ta dubo baba ta ga shi ma ya ɗaura alwala, sannan ta koma ɗaki. Dan yau bata yi gigin zuwa ɗakin Lami don ta da su ba. Bayan ta idar da sallah wani bacci ne ƙara fuskarta. Kiran da Khalil ya mata ne farkar da ita. Ta amsa waya cike da muryar bacci tana faɗin, ina kwana, an tashi lafiya? Daga can Khalil ya ce, lafiya ƙalau, halan baki tashi ba. Gyara kwanciyarta tai tana faɗin, kiran wayarka ne farkar da ni. I'm sorry, ki koma baccinki. Amma ki sanar da baba zuwa anjima wasu za su zo su kawo kaya. A fitar da duka abubuwan da ke cikin ɗakunan gidan please. Ɗakuna uku ne ko? Sara ta amsa da eh, tana mamaki me kuma za a kawo musu gidan. Yau to ki koma baccinki, insha Allah by 11 a.m. za su zo. Allah ya kawo su lafiya. Sara ta faɗa, shi kuma ya yanke waya tare da sa safa, sannan ya saka takalmi. Dama kuma abin da ya rage masa kenan ya fito daga ɗakin nasa, ya kulle ya nufi ɗakin Hajiya. Sai da ya kwankwasa sannan ya tura ya shiga. A zaune a gefen gado ya samu Hajiyar, sai nike kayan sa wata take yi. Ina kwana Hajiya? Lafiya kawai ta ce masa tare da shi gaba da abin da take yi, don har yanzu haushinsa take ji. Hajiya, ina Laure da kike wannan aikin da kanki? Tuni ta koma gidan ubanka da zama. Tashi ka fice ni ka bani waje, sha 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 kawai. Da sauri ya miƙe yana faɗin, Allah ya huci zuciyarki Hajiya, sai na dawo. Ko kallonsa bata ƙara yi ba har ya fice, sai a sannan ta ɗago ta watsa wa bayansa harara. Bai haɗu da kowa ba, kasancewar ko ƙarfe 8 na safe bai ƙarasa ba. Kai tsaye wajen motar sai ya nufa tare da shiga, ya reverse, ya fice daga cikin gidan zuwa asibiti. Sara kuwa bata iya komawa bacci ba, ta sauko daga kan gadon ta nufi ɗakin Lami. Sai da ta yi sallama sannan ta shiga. A zaune ta samu Aina'u tana shan tea da bread da kwai. Gefe kuma Lami ce sai gyangyaɗi take yi. San bata samu bacci ba jiya, saboda damunta da kuka da Faduwa ta dinga yi a jiyan. Ina kwana Lami? Lami bata amsa ba saboda wani gyangyaɗi mai daɗi da ya kwashe ta. Lami, karo na biyu Sara ta kuma kiran sunanta. Firgigit ta farka har miyau na zubo mata daga baki. Wani irin iskanci ne haka Saratu? Ya zaki tashe ni? Kuma na san kin san ba samu isasshen bacci ba jiya. Ki yi haƙuri. Dama Khalil ne ya ce in faɗa muku a fitar da duka kayayyakin cikin gidan nan, baƙi za su zo anjima. Tuni Lami ta watsake tana faɗin, daga sai kike yi Sara? Wayyo Allah, arziki ya zo mana har cikin gidanmu. Maza tashi Aina'u, a fara aiki tun yanzu kafin sauran ƴan uwanki su dawo. Tsabar bakin ciki Aina'u ko magana ba ta yi ba, sai ma miƙewa da ta yi ta bar ɗakin. Dan ji ta bread ɗin da ta saka a baki ɗaci yake mata, kamar tana tauna magani. Lami kuwa tashi ta soma fitar da wasu kayan. Ganin Aina'u ba taya ta za ta yi ba, sai ta fita ta kira almajirai suka dinga fitar da kaya. Sai da suka fitar da kayan ɗakin ta kaf, sannan suka koma fitar da na baba, kasancewa Sara ta je ta yi masa bayani. Zuwa ƙarfe 10 sun gama fitar da duka kayan gidan, har da na ɗakin su Sara. Tsabar zari Lami har ta kira dillaliya ta sai ya gado da katifar ɗakinta da na Sara. Ta so haɗawa har da katifar baba, amma ya hana ta. Sai da hakan ya kai su ga rigima, har Lami na zaginsa tana kiransa matsiyaci. Lokacin da sauran 'ya'yan nata suka dawo, suka ga gaba ɗaya babu komai a ɗakunan gidan, suka shiga tambayar ba'asi. Nan Lami ta shiga gaya musu cewa ai Khalil ne zai kawo musu sababbin kayan ɗaki yau, shi yasa aka fitar da komai ta siyar. Sara kuwa mamaki ne ya cika ta, koyaushe suka yi haka da Lami?
Ita dai ta san Khalil kawai ce mata yi a fitar da kayan ɗakunan gidan. Gaba ɗaya suka hau murna, banda Aina'u da ta bar gidan saboda mugun hali. Ƙarfe 11 daidai kamar yadda Khalil ya faɗa, sai ga tsayuwar motar kamfani a ƙofar gidan su Sara. Kwalaye suka dinga shigowa da su suna ajiyewa a tsakar gidan. Sai da suka gama kwaso kayan tsaf, sannan suka tambaya ina ne ɗakin baba. Da hannu Sara da ke tsakar gida ta nuna musu. Sharaf Lami ta ce, "Wallahi tallahi babu uban da ya isa, da ɗaki na za a fara. Ai ni ce na sha wahalar naƙuda ba shi ba." Ma'aikatan ba su yi musu ba, suka ɗauki kwalayen tare da shiga ɗakin Lamin da aka share tsaf aka goge. Dan ita ɗakinta akwai tiles. Cikin mintuna 30 saboda ƙwarewarsa har sun kammala haɗa gado da komai. Ɗakin ba ƙaramin kyau yayi ba. Gadon kalar baƙi da purple, wardrobe ɗin kuma irin mai cin bangon nan ne mai ƙofa shida. Hatta labule sabo suka saka mata, sannan suka makala mata TV plasma, sannan suka fito suka koma ɗakin baba. Shi ma haka suka jera masa kaya irin na Lami sak, sai dai akwai bambancin launi. Shi nashi farare ne kal. Kuma kafin su saka, sai da suka shimfiɗa masa lallausan kafet da ya mamaye ɗakin mai tsada, kalar blue black. Sannan suka saka masa TV plasma irin flat screen ɗin nan, wanda kuɗinsa zai iya kaiwa 250,000 zuwa 300,000. Dama kuwa akwai masu haɗa dish a waje, kuma har sun kammala. Sai kawai suka shigo suka fara setting, kasancewa kowane ɗaki yana da decoder ɗinsa. Ɗakin baba har da TV stand mai kyau. Ɗakin su Sara su ma an haɗa masa furniture ɗin, wanda ya kasance fari da baby pink. Kuma gadonsu 6 by 7 ne, yayin da wanda aka saka a ɗakin su baba ya kasance 6 by 6. Gaba ɗaya gidan sai ya koma kamar gidan amare, komai sabo. Dan hada dan ƙareren deep freezer da kuma fridge Khalil ya siya musu. Wajajen ƙarfe 2 suka kammala komai suka wuce. Lami kuwa sai uban guda take yi. Lokacin da ta shiga ɗakin baba ta ga irin nasa kayan, sai baƙin ciki ya rufe ta, ta shiga surfa bala'i. Wai me yasa ita ba a saka mata TV stand ba? Kasancewa baba baya son tashin hankali, ya ce ta ɗauka ta kai ɗakinta. Ba kunya kuwa ta kama ita da Nuratu suka mayar nata ɗakin. Aina'u ko ba ita ta dawo gidan ba sai bayan magariba. Tana sauka daga Napep, ta tarar da zambaɗeɗiyar motar Khalil. Wani mugun tsaki ta saki tare da isa ƙofar gidan, ta tura ta shiga, kuma a daidai lokacin ta hangi bayan Khalil ɗin zai shiga ɗakin baba. Tsayawa tai tana ƙarewa ɗakunan kallo, ganin kowanne da sababbin labule. Daidai na Sara ta fito daga bayin, hannunta riƙe da buta. Ta zo daidai inda Aina'u take sai ta saka mata ƙafa ta wani irin mugun faɗuwa. Ji kake yi tim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara ta faɗa da ƙarfi tana mai kai hannunta ƙasan mararta. Aina'u ko sai ta yi saurin sunkuya tana faɗin, "Sannu Sara, garin yaya kika faɗi haka?" Gaba ɗaya gidan suka fito. Khalil ya riga kowa fitowa da gudu jin muryar Sara tana salati. Ita kuwa Sara sai cewa take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na, wayyo Allah ciki na." Rintse ido Khalil da ƙarfi ganin jini na gangarowa daga kafafunta. Ba tare da wani jin kunya ba Khalil ya cicciɓi Sara, yayi waje da ita, Lami biye da shi da ita da Nuratu da Na'ima. Aina'u kuwa wani murmushin jin daɗin haka ta ya cimma ruwa ta yi, duk da bata taɓa kawo cewar abin da ya faru da Saran zai faru da abin da ta yi sanadiyarsa ba. Ita ta yi ne kawai saboda mugunta. A bayan mota ya shimfiɗa ta, da sauri Lami da su Na'ima suka shiga cikin motar. Khalil kuma ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ya tada motar, ya bar unguwar da gudu, ganin ba ƙaramin jini ne ke zuba daga jikin Sara ba. Baba kuwa fashewa da kuka yayi, gashi babu kafar bin bayan su. Sai dai abin da ya matuƙar bashi mamaki. Aina'u da take bin jinin Saran da ya zuba a ƙasa tana wani ƙyaƙyata dariyar mugunta. Kwata-kwata bata lura da baba da ke bakin ƙofa yana kallon ta ba. Aina'u, kadda ke ce kika sanadiyar abin da ya faru da ‘yar uwarki yanzu. Da sauri ta kalli inda baban yake tsaye. Da aka yi yaya kenan baba? Shikenan babu damar na yi dariya? To ni dariya ta wani abin take nufi can daban. Juyawa baba ya koma ɗakinsa. Dan ya daɗe da sanin Aina'u ba ƙaramin muguwar yarinya za a yi ba. Da ta tashi sai ta ce Lami ba ta yi komai ba a duniya, amma abin da har yanzu ke ba baba mamaki shine, dan me za ta yi hakan? Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ga baiwa kana, ka jibanci lamuranta, Allah ka bata lafiya. A bayyane ya magana yana mai ɗaga hannu sama. A can asibitin kuwa, gudun laifi tun kafin ya ƙarasa ya ɗauko waya, tare da dana kiran namba Hajiya don shaida mata abin da ke faruwa. Dan babu abin da gabansa yake yi sai faɗuwa. Ganin jiya jiya nan suka gama kankara masa wani akan kar ya kuskure ya cire cikin jikin Sara. Ringin uku Hajiya ta ɗaga tana faɗin, "Assalamu alaikum." Amin wa alaikis salam. Hajiya, dan Allah ki sa direba ya kaki asibiti na yanzu. Saratu ce ba lafiya, ga mu tare da ‘yan uwanta zuwa asibiti. Faɗuwa tai kuma jini ya balle mata. Da sauri Hajiya ta so mu faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai babu wani direba da zai kawo ni. Tun daga Muhammad Kabir a gida, bari na kira na faɗa masa abin da yake faruwa sai ya kawo ni." To Hajiya, na gode. Yana faɗin hakan ya katse wayar, Ya ci gaba da driving da gudu, yana yi yana juyawa yana kallon Sara, da ta jima bata cikin hayyacinta saboda irin jinin da ke mata zuba. Suna isa asibiti ya fito da sauri, ya buɗe bayan ya cicciɓo ta. Gaba ɗaya jinin jikinta ya gama ɓata masa jiki, amma ko a jikinsa. Cikin asibitin ya nufa da ita, don ko tsayawa su nurses su kawo gadon marasa lafiya bai yi ba. Dr. Hayat, Dr. Nurain da Dr. Kamal su ne suka amshi Sara tare da shiga da ita emergency, kuma suka hana Khalil ɗin shiga saboda ganin yadda ya ruɗe. Idan ma ya shigan ba wani abu zai iya yi ba. Mintuna 10 tsakani sai ga Hajiya ita da Anti Maryam, Anti Kairat matar barista da shi kansa barista ɗin. "Ina uwata take?" Faɗin Hajiya lokacin da ta ƙaraso. Waro ido ta ganin gaba ɗaya jikin Khalilullah a ɓace da jini. "Subhanallahi," sa Hajiya suka faɗa a tare da sa Anti Maryam. Yaya barista kuwa cewa yi, "Garin yaya haka ta faru?" Khalil sai ƙoƙarin danne hawayen da ya tawo masa yake yi. Ya ce, "Baban ne ya ce ta yo masa kirana saboda yana son yin magana da ni. To na je ko kai ga zama ban yi ba sai jin salatin ta muka yi. Gaba ɗaya muka fito muka tarar da ita kwance a ƙasa jini na zubar mata." Fuska cike da damuwa Hajiya ta ce, "Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Faɗuwa ta kenan? Allah ya bata lafiya alfarmar Ubangiji. Kai jama'a, ni mai gado." Faɗin Hajiya tana zabga tagumi. Can kuma ta kalli Khalil tare da faɗin, "Ka ɗauki mota ka je gida ka canzo kaya sai ka dawo. Gaba ɗaya jikinka ya ɓaci da jini." "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya ko taku ɗaya ba har sai na ga halin da baiwa Allah nan take ciki." Kallon Hajiya barista yi ya ce, "No Hajiya, ƙyale shi. Bari na je gida na ɗauko masa wasu kayan sai ya canza a cikin ofis ɗinsa." "Yauwa Muhammadu, Allah ya maka albarka. Maza je ka ɗauko masa." Faɗin Hajiya. Anti Maryam da Anti Kairat so suke su tambayi wace ce babu lafiya, amma ba fuska, kowa a wajen cike yake da tashin hankali, kar ma a ce Khalil. Har yayi barista ya dawo daga gida ya kawo Khalil kaya babu labarin Sara. Sai da Hajiya ta yi masa jan ido sannan ya karɓi kayan ya nufi ofis ɗinsa don canzawa. Sauri sauri ya wanke jikinsa sannan ya sa kayan ya fito. Duk ƙaunarsa da turare yau ya manta ana saka wani abu wai shi turare a jiki. Nufar ƙofar emergency ya gadan-gadan dan ya gaji da tsayuwar gawan shanu. "Kai, maza da wannan ka ba su su aikin su. Idan ma ka shiga me za ka yi?" Faɗin Hajiya. Dawowa Khalil yayi daidai lokacin Dr. Kamal da Dr. Hayat sun fito. Da sauri ya nufe su yana faɗin, "Ina matata, how is she?" Da mamaki gaba ɗaya suke kallon sa saboda kalmar matata da ya ambata, dan su dai sun san bai da mata. Amma sai suka shanye mamakin su. Dr. Kamal bai yi magana ba. Dr. Hayat ne ya ce, "She's unconscious now. Amma tana buƙatar jini saboda ta zubar da jini da yawa. Sannan kuma I'm sorry to say, she lose the baby. Babu cikin." Zamewa Khalil ya duka a wajen tare da riƙe kansa, yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Kai, dakta, me yake faruwa?" Faɗin Hajiya, ganin yadda Khalil ya duke tare da kama kai yana salati. Barista ya so mai mata bayani dan ya ji komai. "Hajiya, ita uwar ta farfaɗo, sai dai tana buƙatar jini saboda ta zubar da jini da yawa, sannan kuma an rasa cikin jikinta." "La haula wala quwwata illa billahi. To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Sai ai gaggawa bata jinin ko? Amma kai dakta, ka tabbatar ba wani abin ta sha ba cikin ya zube?" Faɗin Hajiya tana kallon Hayat. Girgiza kai daktan ya tare da faɗin, "Gaskiya Hajiya, babu abin da ta sha wanda ya sanadiyar fitar cikin. Mahaifarta dama bata yi wani ƙwari ba, so sanadin mummuna faɗuwar da ta ne ya janyo hakan." Doguwar ajiyar zuciya Hajiya ta sauke, dan ta riga ta raya a zuciyarta, in dai har zubar da cikin nan aka yi, to fa har abada ɗanta ba zai aure Sara ba, ko da kuwa Khalil ɗin ne ya zubar da cikin. Miƙewa Khalil ya tare da shiga emergency ɗin, dan har a lokacin ba a fito da ita zuwa ward ba. Kallon ta ya dinga yi ganin lokaci kankani har ta wani irin mugun rama, ta ya haske. Da sauri ya juya ya fita tare da nufan lab dan a ɗibi jininsa. Dan jininsa wanda za a iya bawa kowa ne idan aka cire mai O negative. Leda biyu aka ɗiba a jikinsa, tana har an maida Sara ɗakin hutu, an kuma ɗaura mata jinin Khalil. Lami da ‘ya'yanta sai tararrabi suke akan hukuncin da za a yanke, ganin cikin jikin Sara ya zube. Kwata-kwata damuwar Lami ba rashin lafiyar Sara ba ne, damuwar ta ɗaya, kada jin daɗin nan da suka so samu a jikin Khalil ya yanke sakamakon zubewa cikin jikin Sara. San ba su gane yanayin Hajiya ba, dan fuskar ta ba yabo ba fallasa. Hajiya bata bar asibitin nan ba sai da Sara ta farfaɗo sosai, har tana iya gane kowa da kowa. Lokacin har an yi sallar magariba, amma sa Anti Maryam tuni barista ya mai da su gida, saboda girkin da za a kawo nan asibiti. Ya Abdulhakim ne ya kawo abincin a cikin manya-manyan kula masu matuƙar tsada, sannan ya ɗauki Hajiya ya mayar da ita gida. Khalil kuwa sallar magariba ce ta fitar da shi, dan tuntuni yana gefen Sara, da ta yi motsi yake so mu tambaye ta wani wajen ne yake mata ciwo. Sara kuwa tunda ta samu labarin cikin da ke jikinta ya zube, ta sauke wani irin numfashin rahama da nutsuwa, tana mai gode wa Ubangiji don ita kaɗai ta san halin da take ciki. San ba ta son shiga cikin sauyin ‘yan uwanta na ajiye ɗa ko ‘yar shege a gida.
Allah na gode maka da ka cire cikin nan ta hanya mafi sauƙi. Allah na gode maka. Duk a cikin zuciya ta yi maganar. Baba kuwa yana cin hankalinsa a tashe. Jin babu wani feedback game da Sara. Sai da ya kaman zai yi wa Aina'u kuka, sannan ta kira masa Lami. Kasancewar shi bai da waya. Shi ɗin ma sai da ya bata 1,000 sannan ta kira. Bayan sun gama waya da Lami, ta faɗa masa halin da ake ciki. Sai ya miƙa wa Aina'u da ke tsaye wayar, tana jin matsanancin farin ciki, jin cikin ya zube. Shegiya. Ai na yi wa kaina alƙawarin sai na raba ki da Ibrahim. Wallahi ba zan bari ki shiga gidan nan ba, mai ya kawai. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice daga ɗakin tare da komawa nasu ɗakin. Ta kwanta a kan gado, ta janyo leda tsire mai kuli da ta siya, ta hau jefawa a baki tana taunawa tana limshe ido. A can asibiti kuwa, wajajen ƙarfe 9:30, bayan su Lami sun gama hani'an da abincin da Hajiya ta sa su Anti Maryam suka yi, sai Khalil ya ce musu ya kamata su tashi ya kai su gida, dan mutum ɗaya aka amince ya kwana da majinyaci. Lami, tun daga yara a gida ku tafi kawai ke da Nuratu, ni zan kwana a nan da ita. Lami ta ji kamar ta shaƙo Na'ima, amma jin abin da Khalil ya ce sai ta yi shiru. Eh haka ne, mama ki koma gida, ita sai ta kwana a nan ɗin. Idan ya so gobe sai ki dawo da safe. Dare na yi mu je na sauke ku a gida. Fita Lami ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba, dan gani take yi kamar wani abin daɗin Na'ima za ta ci idan ta tafi. Ko kuma Khalil ɗin ya yi mata wata kyauta. Har gida ya sauke su tare da shiga wajen baba, ya kwantar masa da hankali, ya kuma shaida masa insha Allah nan da wasu 'yan kwanaki Saran za ta warware. Hajiya tana isa gida ta ɗaga waya ta kira numbar ya Abdallah. Kamar kullum, ya yanke kiran tare da sake kiranta. Assalamu alaikum. Marmari, sai ka ji abin da ya faru ko? Faɗin Hajiya. Wa alaiki salam Hajiya. Muhammad Kabir ya kira ni ya faɗa min komai. Amma Hajiya, an tabbatar a asibitin ba wani abin ta sha ba? Dan jiya kafin na bar Kaduna sai da na wakilta waɗanda za su yi min bincike akan yarinyar. Kuma result ɗin ya iske ni tun ajiya. Hajiya, magana dai babu daɗin ji. Dan sai da na da na sanin amincewa da maganar auren nan. Dan fi sabilillahi gaba ɗaya gidan tun daga kan uwarsa babu tarbiyya. Dama dama ita yarinyar ma. An samu mutane huɗu zuwa biyar da suka yabi halinta. Hajiya ta yi shiru tana sauraron ya Abdallah kamun ta ce, "To Marmari, ya za mu yi? Khalil da ya riga ya janyo mana magana. Tunda har ya ji ya gani, kuma ita ma yarinyar ta samu shaida ko yaya ne. Haka nan za mu yi haƙuri a yi auren nan kawai, dan nan gaba ba mu san wace iriyar magana zai je ya janyo mana ba. Kuma maganar ciki da gaske bari ta yi, amma ba ta hanyar shan magani ba. Allah ne ya kawo hakan ta sanadin faɗuwa da ta yi." A jiya zuciya ya Abdallah ya ce, "To shikenan Hajiya, tunda har hakan ta kasance ba sai an ɗau wani dogon lokaci ba. Da zarar yarinyar ta ji sauƙi zan zo Kaduna sai mu yi magana da su Uncle Ridwan, sai a je a kai kuɗin aure." Kaga inda matsalar take kenan. Allah dai ya sa ka ta da ƙananan maganganu. Faɗin Hajiya. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba za a samu matsala ba. To Allah ya sa. Faɗin Hajiya. A can asibiti kuwa, sai da gaba ɗaya nurses suka fahimci Sara budurwar Khalil ce, saboda yanda yake nan nan da ita. Kwanan Sara 3 a asibiti, amma ko sau ɗaya Aina'u bata taɓa zuwa duba ta ba. A asibitin nan ko wani irin soyayya ce da shakuwa mai zafi ta shiga tsakanin Khalil da Sara, ta yanda har idan bata gan shi ba, ta dinga kallon agogo kenan tana duban hanya. Da ta ji motsin buɗe ƙofa take saurin kai idanunta wajen. Satin ta biyu aka sallame ta. Ba za ka taɓa cewa daga ciwo ta tashi ba, saboda wani irin haske da kyau, har da ƙiba da ta ƙara. Cike da murna da farin ciki ta isa ɗakin baba, tana mai jin kewarsa. Abin da ya bata mamaki ganin baba a tsaye babu sandar da yake dogarawa. Da mamaki take kallon baban har tana zagaya shi. Dariya ya ce, "Bar mamaki Sara, mahaifinki ne dai a tsaye a gabanki. Kin ga ikon Ubangiji ko? Allah dai ya yi wa Ibrahim albarka. Dan shi ya zo ya ɗauke ni ya kai ni asibitinsa na ƙashi aka duba ƙafata. Kuma har gida kullum ake zuwa ana min gashi. Kuma alhamdulillah ƙafar ta soma warkewa. Dan yanzu haka zan iya zagaye tsakar gidan nan babu sanda." Da matsanancin farin ciki Sara ta soma faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Baba, ashe zaka samu lafiya? Kai alhamdulillah." Baba ya ce, "Ki gode wa Ubangiji sannan ki gode wa Ibrahim Saratu. Dan sanadinsa ne kika ganni a haka yau a gabanki. Saratu, dan girman Allah ki yi wa yaron nan biyayya. Babu abin da zaki yi ki bata min rai Sara, irin ki ki zaman lafiya da shi. Hakan zai bata min rai kuma zan riƙe ki a zuciya. Dan yaron nan ya gama mana duk alkhairi shi da iyayensa." Wata iriyar matsananciyar soyayya Khalil ce take ratsa Sara. Dokawa tai tana faɗin, "Baba, na yi maka wannan alƙawarin na zama da Khalil da zuciya ɗaya, kuma ko da saɓani ya shiga tsakaninmu wata rana, ba zan taɓa juya masa baya ba, kuma ba zan taɓa rabuwa da shi ba, har sai idan shi ne ya gaji da zama da ni. Allah ya miki albarka Saratu. Allah ya sa auren da za ku yi mutuwa ce za ta raba shi." Sai da Sara ta sa gyale ta rufe fuskarta sannan ta ce, "Amin," tare da miƙewa ta fita daga ɗakin. Ta koma nasu ɗakin ta ɗauko wannan turaren da Khalil ya bata, ta fesa sosai. Sannan ta canza hijabi ta saka wani.
Dan a waje suka bar Khalil ɗin. Sara ta yi alƙawarin yau za ta bayyana wa Khalil baki da baki cewa tana son sa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.